أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأملنا من الرياء. وبعد، ya 'yan uwa musulmi masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, ita ce Almansur TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah, kwana biyu da suka wuce mun yi magana bisa kan abubuwan da suka faru ire-iren waɗanga waɗanda bai dace ba a ce kamar gari namu, gari na musulunci, a ce ana aikata ire-iren waɗannan abubuwan, bari har masu aikatawa su hito su ce su ba su jin kunya kowa. Kenan wajibi ne ga masu faɗa a shi su ɗauki hukunci daidai gwargwadon yadda Allah huwace musu. Shi ne dama muka yi magana, muka roƙi Allah, Allah ba su ikon zartar da hukunci bisa kan abubuwan da za su iya ba da amsa gobe alƙiyama. Mun san akwai abin da ya ƙarhin su, kuma Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu ya yi mu sanin abin da ya ƙarhin su. To abin da ya ƙarhin su kin nan sai su diba su yi daidai irin menene mahita da za su hido mu abubuwan. Alhamdulillah, kwana biyu da suka wuce an yi rahoto, ana tambaya wata 'yan majalisa tana tambaya bisa Nijar babu doka wadda za ta hukunta ɗan luɗu ko ɗan maɗugu da ma ƙari hata wanda ya nemi dabba babu. To in babu a dokokin Nijar, akwai su a dokokin musulunci, duk da yake ba magana ce muke ta azartar da hukunci na musulunci ba, amma ko babu ya kamata a ce kamar yadda yanzu aka ɗauki tsauraran hukunci ga waɗanga bayan Allah dan masu ayyuka irin nasu su yi hankali, su natsu, su kiyaye da watsawa ga alfasha ɓanna cikin al'umma don ɓata tarbiyya ta 'ya'ya ta ɗiya na musulmi a gari na musulunci, a jiha ta musulunci, a ƙasa wa tamu ta musulunci. Kenan abin da muke godiya a kai, can baya Allah ya ji kan babban malaminmu Alshak Malam Sani Ɗan Tudu, ya sha kai ƙara bisa kan ire-iren waɗanga abubuwan, amma sai dai a dai ɗan yi haka, ɗan yi haka sai a yi, ba a taɓa ɗauka ko zartar da hukunci irin wannan ba. To sai Allah ya kasance irin wanga da yake Allah shi mai ƙallawa ne inda babu gaba, sai haka ta kasance. Kuma shi wanga gatan al'umma Allah ya taimake shi, ya jajirce, ya yi iyayen shi, ko da babu kenan ya san in babu doka wadda ta shahi ɗan luɗu ko ɗan maɗigo, ai akwai doka wadda ta shahi za a ɓata tarbiyyar mutane, a zo ana yaɗa fasadi a haka yadda wani ya gani ya koya. To Allah saka mai da alkhairi da ya yi wannan ƙoƙari ya tabbatar da hukunci. Sai kuma jan hankali gare shi, Allah ya taimake shi ya tsare, ya tsare duk wannan hukuncin da ya tabbatar an aiwatar da shi yadda yake, don wata kunne mai iya wagga ɓannar ta ji ta kiyaye, don ita ma in ta yi to ta kiyaye. Kuma abin kira gare shi da ƙara ƙarfin gwiwa, ya sani idan haka ta kasance za ka gani ana biya da manyan mutane da masu faɗa a ji da menene, ana neman lallashi. In mutum yana ganin yana da waɗanda za su iya neman mashi wani sauƙi gongo hukunci, to an taɓa zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da irin wagga manufai ko irin wagga buƙatai da wata ta yi swata, aka rasa wane ne za a taurawa ya je wurin manzon Allah ya je lallashe shi ka a yanke mata hukunci. Sai aka tura wani sahabi na shi, ina ga Usama ne, da ya je mai magana ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓace, sai tashi ya hau mambari ya ce wanga shine ya halakar da a wanga abin shine abin da ya halakar da waɗanda ke da gabaninku. Idan mai faɗa a ji ko ɗan wane ko ɗan gidan wane ko wanda ke tare da su wane ya yi laihi, sai a yi ru a zo a hana shari'a ta yi aikinta.
Amma in ɗan gidan ba kowa ne bai laihi ko oho, wannan ba daidai ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga wannan. Da annabi ya tashi huɗu ba sai ya ce ko da ɗiyar shi ce Fadima ta yi swata, to sai an yanke mata hannu. Kenan bare ɗiyar wani wanda baya da wata daraja wajen Allah kamar manzo sallallahu alaihi wasallam. Kenan shine muke fatan waɗanda Allah ya ba iko suka zartar da wanga hukunci, kuma Allah ya ba su ikon tabbatar da wannan hukunci a kai. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ha antum ha'ula'i hajjantum fi ma laysa lakum bihi ilm. Ga ku waɗannan ku ne dai kuna jayayya fi ma laysa lakum bihi ilm, a cikin abin da ba ku da ilimi akan shi. Menene ba ku da ilimi akan cikin irin wanga bala'i? In Allah ya tashi sabko da bala'i da mugun abu da azaba, baka san irin azaba da Allah zai sabkowa ba saboda masu irin wanga aika aika da suke aikatawa. To idan ka zo kai ka iya jayayya, ka iya zuwa kai ka neman masu wani sassabci bisa kan hukuncin da aka masa nan gidan duniya, shine sai Allah ke tambaya fa bani jadallahu anhu yawmal qiyamah, wane ne ya isa ranar alkiyama duk da ya kama su da wanga laihi ba su tuba ba, wa ya isa ya nemi musu sassabci? Don haka har in ka san nan gidan duniya ga wanga mataki da aka ɗauka gare su kana iya neman musu sassabci, to ka shirya wurin Allah ma kana iya musu sassabci, ka yi ɗan neman sassabci don ka sani. Kusan girman wanda aka zaɓa ba wasa ne ba, Ubangiji ne aka zaɓa, ai wanga aka zaɓa wanda yana iya darkake mu gabaki ɗaya. Wanga laihin da ake ɗauka ba ƙaramin laihi ne ba. Kuna ga mala'iku ya gaggabo masu daraja ya turo dan a azabtar da waɗanda suka aikata irin wanga laihuka. Bare munan garin addini, garin Maraɗi, muna alfahari da garin ga ana karantar da addini, a ce a zo ana waga aika aika kuma a zo a zara ido. Mun yi ma juna mu adalci, mun yi ma kama adalci. Ya kamata a ce mun shiru ga wanga abu, ai ba kama adalci ba. Shi ne Allah ke cewa wane ne wanda ranar alkiyama zai kasancewa wakili gare su? To har in ka san da baka iya kasancewa wakili gare su ranar alkiyama, to nan ma gidan duniya ka yi hankali, dan in ka je wakilcin Allah za kai kuma Allah zai kama ka ranar alkiyama. Don haka abin da muke fata Allah ya shirye su, kuma Allah sa wanga su ci jarrabawa, kuma Allah ya sa shi ne sanadiyar shirye su. Kuma abin da muke fata Allah sa duk wani wanda yake wanga aika aika a ɓoye, Allah ya tusa mashi tuba, ya tuba ya bari. In mai shiruwa ne kuma Allah shirye da shi. Kun dai gani duniya kenan. Kuma wani gadon ka ɓoye ma hukumar da take iya hukunta ka, baka ɓoye ma Allah ba. Wa inna alaikum lahafizu, lalle tare da ku akwai mala'iku masu kiyaye da abubuwan da kuke aikatawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutum ba zai furta baki ma ka yi ɗumi ba, sai dai gare ka akwai raqibu mai dako, atid mai rubuta duk abubuwan da kai. Shi kuma ubangijin ya alama kha'inatul a'yun wa ma tukfi sudur. Ha'inci swatar ta gani Ubangiji yana ganinta, da kuma da abin da zuciya ta ai ta ɓoye Ubangiji yana ganinta. Don haka in kin ɓoye, in ka ɓoye, in kun ɓoye, da ku 'yan luwaɗin, da ku mazunatan da kuke yin zina cikin wanga gari, kuna kama gidaje, ba ku jin tsoron Allah, kusan Allah yana ganin ku, kuna ɗaure ma lalata da tambaɗa da zina, abinda Allah yana maku jinkiri ne, wallahi tallahi kusan jinkirin Allah, kamun Allah ba sauƙi. Da ku 'yan maɗigon da ana cewa wai in an yi tone-tone za a tonawa Allah, duk wanda bai tuba ba ya bari, ya Allah, Allah ka tona asirin shi, da ya jawo man bala'i da hushi da azaba ta Allah subhanahu wata'ala. Ya Allah, da mazinaci da ɗan maɗigon da ɗan luɗu, wanga manyan laihuhuka waɗanda Allah kana yin hushi da bayonka, kana yin hushi da gari, kana iya turo ma gari azaba, kamar da kace wa kam ahlakana min alquruni min ba'd nuh, da yawa maka halaka daga garuruwa bayan annabin Nuhu. Wa kafa bi rabbika bi zunubi ibadihi kabiran basira, ya ishe game da sha'anin ubangijin ka ya zamo game da zanuban bayan shi khabira, mai bada labari ne, zai baka labari. In kai ka ɓoye, na maka arziki, ka ɓoye, ka je ka kama gida, ka ɓoye, a ɗauko maka wacce, a kira maka waccan, ka je ka yi lalata, Baka san tare da kai akwai mala'iku ba? Ba duk suna rubutawa ba. Karanta littafin ka ga yana lokaci kaza na ɓoye, na sa wakili ya kira mana kaza, ko na kira wance na je na ɓoye. Gashi ranar alƙiyama, yawma tubula sara'iru, ranar tonan asiri, kana tona ma kanka asiri ta asa da ɓanna da ka aikata. Haka a'a, abin da yasa wacce ƴan maɗigo ita ce kawaliyata, ita ce ke kawo mani waɗanda nake zane da su, don haka yanzu bari in je in yayi. Kasan Allah yana ganin ka, ya san ka. Ko a wancan ɗan ludu shi ya san mata, bari ko da wani abu ya shafe shi, ni ma tunda yana biya mana buƙata za na kawo mashi. Duk kusan Allah yana ganin ku. Kaka ga Allah ya maka arziki kana lalata kana zanna, arzikin kana ci gaba, ka ji annabi ya ce arziki na ci ba, ka ga naka na ci gaba. Istidraji ne Allah yake maka dan kama kaza kuku ne, gobe alƙiyama babu sauƙi in ya kama ka, wallahi tallahi. Gara ka tuba, gara ka bari tun lokacin kamun Allah tona maka asiri. Tonan asiri na ranar alƙiyama shine bala'i. Wanga tonan rihin asiri na gidan duniya banza ne, abin da Allah sai ya tona shi gobe alƙiyama. Ki tuba. Duk matan da ake cewa har matan aure suna maɗigo suna mine, dan girman Allah ku tuba ku bari. Wallahi ba aikin ƙwarai ne ba. Ku da rayuwa ku ga Allah take, kuna tare da mala'iku, kuma Allah zai kama ku. Ku da za a ba littafin ku ku rubuta wannan ku karanta, ku ne za ku karantawa, ku rubu, ku faɗi abin da za ku faɗi. Sannan kuma shi kotun Allah ba kotu ce irin waga ta duniya ba. A'a, littafi ne za a baka a ce maka iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafin ka yau, kai ne za ka yi ma kanka hukunci da hukunci. Kai za ka karantawa. Da an baka littafi sai ka ce, a mali hadal kitab, me ya samu wanga littafi? La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Baya barin ƙaramin aiki daga mun dan na sai da gangan dan taba nonanta shine an rubuta mani, ko na mata kiss ta san abin da nake nihi magane an rubuta. Duk ƙaramin, duk yadda ka ɗauki ƙaramin laihi sai ka gashi, bari babban laihi illa ahsaha sai ya kiyaye. Kai ne zaka karantawa, ba ka da wani mai karanta maka hukunci. Kai za ka karanta hukuncin da ya dace da kai ranar alƙiyama, shi kuma Allah ya sa mala'iku su tura ka inda zaka tura ka. Don haka ka kiyaye, kamun Allah ba kyau, dakon Allah ba kyau, saba ma Allah ba kyau. Ya kamata mu san girman wane ne aka saba ma a cikin wanga gari namu, a cikin wanga jiha tamu. Ba ƙaramar ɗaukaka da daraja ba ga jiha tamu take wurin Allah subhanahu wata'ala. Da muna alfahari da waga jiha bisa dai karantar da yaɗa addini, wallahi muna alfahari da ita. Kuma mu gode ma Allah da ya bayyana wanga dammi don masu faɗakarwa su farka daga kwana, su san ga ta'asar da ake ta'asanta wadda hushin Allah yana iya sabkowa. Allah ya gwada wannan, ya tona asiri su waɗanda suka aikata. Muna fata, ba mu fatan mu je ma Allah duka masu laihi. In ka je ma Allah mai laihi, me riba ta? Amma a maka nasiha ka ɗauka ka karɓa, duka sai mu zama bayan Allah na ƙwarai. Ka ci riba, in ci riba, kowa ya ci riba. Shi muka hi buƙata, shi muka hi so. Sannan su waɗanga shugabanni da Allah ya ba wanga shugabanci, su ma muna fata Allah ya tausasa masu in zai masa hukunci, saboda mun san kamun shi ba kyau. Ya ɗauki, ya mai mana, ya karɓi uzurinsu na bisa kan ba shi yiwuwa ne a yanzu. Ya sani idan aka ce za a zartar da hukunci na musulunci, tsoro Allah ya sa mahiyawanci shugabannin mu gani suke in an ɗauki wannan talaucin duniya zai karewa kansu. To ba wannan ne ba, Allah shi ke da arziki, shi ke arzatawa, kuma Allah ya arzata waga ƙasa tamu. Allah, duk arzikin da ka kaddara mu ga ƙasa tamu da ga jiha tamu, ya Allah, muna neman gaugautowa ka gare shi. Ya Allah, Allah ka rawa mu asiri, Allah ka taimake mu, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kaskanta da kahirci da kahirai. Ya Allah, duk wani mai nihin waga ƙasa tamu da waga jiha tamu da wanga gari namu da mugunya manuwa, Allah in mai shiruwa ne Allah ka shirye da shi. Allah in ba mai shiruwa ne ba, Allah ka darkakar da shi kamar da ka darkakar da Fir'auna da Adawa da Samudawa da mutanen Nuhu da mutanen Ludu. Kuma Allah ga baki ɗaya waɗanga shugabanni da Allah ka ba su amanan mulkin ƙasar ga Allah kaga suna yi, in suna da manuwa ta ƙwarai ga bayanka, Allah ka taimake su. In ba su da ita wannan manuwa, Allah ka canza musu manuwa ta ƙwarai, kuma Allah ka tsare masu imaninsu, kuma Allah ka taimake su. Kuma Allah, wanga gori da wulakanci da ake mawa ƙasa tamu, ya Allah, muna neman gaugautowa arzikinka a ga ƙasa.
Allah ka taimake mu, Allah ka rahawa mu asiri. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.